Masoyan Wadada a jihar Nasarawa musulmai ne da yawa kuma masoya Annabi Muhammad. Masoyan IG musulmai ne da yawa a cikinsu kuma masoyan Annabi Muhammad. To yau gashi wannan zai kama sunan mahaifin wannan, uban wannan yana zagi. Wannan zai kama uban wannan yana zagi. In an matsa an haɗu a yi sare-sare. Na ce to, a matsayin na sha'iri mai fikira, ta yaya zan yi duniyan jihar Nasarawa ta saurara abin da nake so in faɗa mata?
Ko da waye, ko da uban waye, wannan shine sabon taken da ke trending a duniyar jihar Nasarawa, fannin da ma wani fanni da dama. Shin wannan al'amari ya taƙaita ne kawai ga 'yan siyasa, ko wani mutum daban yana iya ɗaukansa shi ma ya aika nashi saƙon da shi ta wani gefe daban? Masu kallon mu, a wannan lokacin ma Abdul Kirfi ne ke tare da ku a wannan karin, inda muka karɓi bakuncin Sayyidi Babangida mai makaboliya, ko in ce da ku Kogin Bege. A yau ya sake shigowa dandalin sha'irin jihar Nasarawa a karo na biyu domin ya muku warwara da wani kullin da ke faruwa a faɗin jihar nan dalilin wata waƙa da ya sake mai taken "Ko da waye mu sai Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam", inda aka samu hatsaniya a wajen mabiya da 'yan kallo, inda wasu ke ganin cewa wannan ai kalma ce wanda wasu ke amfani da ita a gidan siyasa, ta yaya zai kawo ta cikin abin da ya shafi janibi na Sayyidina Rasulullahi? Don haka ku kasance da mu domin jin hujjoji daga gare shi. Ya Sayyidi, mu ne muka barka da shigowa cikin dandalin sha'irin jihar Nasarawa a karo na biyu.
Muna godewa Allah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi. A 'yan kwanakin nan ta yi wata sabuwar kasida wanda kusan ta karaɗe jihar Nasarawa da ma sauran jihohin Najeriya baki ɗaya, mai taken "Ko da Waye". Shin ya Sayyadi, menene dalilin da ya sa kai wannan waƙan na "Ko da Waye ko da Uban Waye"?
Hikima ta yin wannan kasida saboda in janyo hankalin mutane, in kai wani sako. Ko da waye ko da uban waye a wata kalma ce wadda 'yan siyasa suke yi akan masoyinsu.
Wannan gaskiya ne.
Masoyin da suka narke mishi, suka ji suke fitowa suna cewa ko da waye ko da uban waye wani gwamna, ko da waye ko da uban waye wani kaza. To masoya ɗin nan fa a jihar Nasarawa, tsakanin gidan wannan gidan da wannan gidan, har ana sare-saren juna, har ana yamutsa juna. Su da wannan, mu a matsayinmu na sha'iran Annabi Muhammad, kuma masu harkar makaranta, kuma malamai, kuma almajirai, mu damuwar mu a zauna lafiya.
Wannan gaskiya
To me zai sa a zauna lafiya? Masoyan Wadada a jihar Nasarawa musulmai ne da yawa kuma masoya Annabi Muhammad. Masoyan IG musulmai ne da yawa a cikinsu kuma masoya Annabi Muhammad. Masoya waɗansu ɓangaren ma masu yawan abin nan a jihar Nasarawa musulmai ne kuma masoya Annabi Muhammad. To yau gashi wannan zai kama sunan mahaifin wannan, uban wannan yana zagi. Wannan zai kama uban wannan yana zagi. In an matsa an haɗu a yi sare-sare. Wani ta ƙoƙarin kwantar da tarzomu, aka ce malaman addini ana amfani da addini wajen lalata yaran, ana amfani da family da wasu wajen lalata, ya za ku yi abin da? Sai mun ce to, sai na ce to, a matsayin na sha'iri mai fikira, ta yaya zan yi duniyan jihar Nasarawa ta saurara abin da nake so in faɗa mata?
Na'am, kuma shi ma wannan kamar wata hanya ne ta aika ga sako, wanda idan kana ganin cewa wasu mutane suna amfani da wani kalma, kuma kaga wannan kalman yayi tasiri a cikin al'umma, to kai ma yana zaka iya amfani da wannan kalman wurin jawo jama'a da nuna musu ga abin da ya dace. Idan soyayyen wani abu kuke, to ai ga abin da ya kamata ku yi masa soyayya. Wannan shine ya fi dacewa da ku nuna abin da ya kamata a wannan gefen. Wannan ma gaskiya ne. Kenan idan na fahimce ka, wannan dalilin ne yasa kai ma ka aro wancan kalmar.
Na aro kalmar da suke amfani da ita Akan soyayya.
Dama wata kalmar ana yi ne akan soyayya. Daga to kai ma ai kana da naka babban masoyi, saboda dama ita kowace zuciya da akwai abin da take so.
Da abin da take so.
Wannan dalilin ne yasa kai ma ka ɗau wannan kalman kai amfani da shi akan masoyinka.
Na ɗauki wannan kalmar su, ina buɗe kalmar ko duwaye ko da uban waye, duk za su saurara. Duk za su zo. Sai ce musu manzon Allah ne ya zaɓe ku. A sai su gani in wannan in ka ce ko duwaye ko da uban waye, ana sauraron zaka kira wani ɗan takara ko da ɗan takara, suka ji kawai ka ce manzon Allah ne ya zaɓe mu.
Sallallahu alaihi.
Wannan shine, karka ƙara dan mahabba mun gina ta ne akan soyayya.
Soyayyen ne yadda abin yake. Saboda haka mutanen nan da mutanen gefen nan da mutanen gefen nan duk musulmai, masoya Annabi Muhammad. So idan mun ɗora musu Annabi a tsakiyarsu, sai ka tarar da sun ji wani abu. Sai ka ga wanda yake son yi soyayya, ai siyasa ba haramun ba ne. Siyasa ba haramun ba ne. Sannan so ka so abin da kake so, dan uwa, mata, zaɓin ka, shi ma ba haramun ba ne.
Kenan idan na fahimci ka yi amfani da wannan salon domin kawo zaman lafiya.
Kawo zaman lafiya a jiha.
tsakanin mutane Mabambanta ra'ayi guda biyu.
Ra'ayi. A kawo zaman lafiya a tsakaninsu. To inda zaka gane na ci nasarar wannan sako da na yi a kwana 3. A kwana 3 na ci nasara. Akwai dalilin da zan baka kala biyu. Wannan waƙa da na sake ta a kwana 3, sai na ga ɗan gidan aiki da neman gona sai ya hau wannan waƙa a TikTok. Kaga wannan IG ne da wani Fashola. Bari in play maka abin da suke cewa. Bari in play maka. Manzan Allah ne zaɓin. Kaga IG ne. Mutanen IG sun karɓi Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Kaga ɗaya. Bari in nuna maka mutanen Wadada, su ma sun kafa hoton shi suna ko da waye ko da uban waye. Manzan Allah ne zaɓin. Mutanen Wadada su ma sun karɓi. Kaga na ci nasara a kwana 3. Abinda nake son na kai a kwana 3, sai ka ga ɗan IG ya kafa hoton IG yana ko da waye ko da uban waye, manzan Allah ne zaɓin mu, yana rawa. Sai ka ga mai bin kwalliya ya kafa hoton kwalliya yana ko da waye ko da uban waye, manzan Allah ne zaɓin mu. Mai bin Wadada ya kafa hoton Wadada yana ko da waye ko da uban waye, manzan Allah ne zaɓin mu.
Kenan idan na fahimci ka, kana ganin cewa wannan kasidan da kai yayi tasiri wajen daidaita mutane guda biyu akan abin da ake a Masha Allah.
Yayi tasiri over a jihar Nasarawa. Over, gashi na sa maka.
To ita ma wannan wata nasara ne. To wannan ƙalubale ne ga mutanen da suke ganin kamar cewa bai kamata a yi wannan abun ba. To da yawa dama akwai wani abun da idan ka ga ra'ayin mutane ya raja a kai, to idan kana da wani hikiman da kake ganin abin da ake nan ba daidai ba ne, amma ga wani hikiman da kai zaka iya aika sako mutane su dawo ta wannan gefen, shi ma ba laifi. Ina ganin kamar haka din ba laifi ba ne.
Wannan gaskiya ne, kamar da mai tambaya ya wayar da kan al'umma. Idan kana ganin abubuwan da za a yi ba daidai ba ne, wata hikima ne da an ɗauka don kai sako, sai ka shiga baitocin, kai mun adalci. Me baitocin take faɗa?
Wannan gaskiya ne.
Me baitocin waƙan take faɗa? Amma su masu kalubalanta ta suka ce wai opening ɗin da na yi, na ce ko da waye ko da uban waye, manzon Allah ne zaɓin mu, wasa ne. Akwai abin da nake cewa sai in ɓata ka. Sai in ɓata ka, sai kaza kaza, bai kamata a gaya wa manzon Allah ba. Jama'a, Allah ya isa. Duk wanda ya faɗa min aka, Allah ya isa. Ba zan yafe ba kuma ba zan bar shi ba. Ina ƙara gaya wa duniya a sani wannan, Allah ya isa. Zan iya kai ƙaran ka human rights, zan iya zauna da kai a duk kotun duniya saboda kana so ka ce na zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana nima ka ce na aibanta Annabi.
Sallallahu Sallallahu alaihi.
Ba haka nake nufi ba. Na ce maƙiyin Annabi zan ɓata ka, zan yi gyara da kai, zan yi buji-buji da kai. Sai wani na tambaye ni, kana yi da waye? Ina yi da maƙiyin Annabi. Na ce ko duwaye ko duwaye ko da uban waye, ni na zaɓi manzon Allah.
Na'am. To jama'a, da fatan kun fahimce shi, wannan kasida ba ya yi ne don ɓatanci ga Sayyidina Rasulullahi ba, a'a, ya yi ne domin dawo da hankalin mutane da kuma ƙoƙarin daidaita mutanen da ake samun bambanci tsakanin wannan ɓangare da wannan ɓangaren. Haka kuma ya yi ne domin yin kira ga sauran mabiya da su gane cewa mu mutanen jihar Nasarawa mutane da aka san mu da zaman lafiya, kada mu bari siyasa ta tasiri a tsakanin mu inda za ta kawo rabuwan kawuna a tsakanin mu. Wannan shi dalilin ya sai dai na yin wannan kasida, ba wai dan ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Na'am. Sallallahu alaihi.
To me ya ɗaure maka kai kana kalubalanta ta? To idan ka ce na yi ne wai dan wasa, bari ka ji, dan Allah a mun adalci, zan ɓata ka, zan yi gyara da kai. Faɗa ne ko wasa? Zan ɓata ka wasa?
Faɗa ce.
Faɗa, faɗa, kalma ce ta faɗa. Kamar na faɗa da kai, na ce wallahi zan yi gyara da kai, wallahi zan ɓata ka. Kai kuma saboda inda ka sani za ka fassara ni a wajen, sai kawai ka ce wai wasa. Don Allah wannan ya kama da wasa? Ana wasa a janibin Annabi Muhammadu ne? Dan kai mahaukaci, dan kai kidahumi.
Ana wasa a lamarin manzon Allah? Ana yin wasa a lamarin manzon Allah? Akwai abin da ake yin wasa, magabatanmu sun ce wannan abu su ba su ɗauke shi wasa ba. In dai an kira Annabi Muhammad cikin wannan lamarin, ya shafe komai. Maulana Shehu Ibrahim.
Kuma misali, ko da ma abun ya samo asali da wasa ne, sai kai ana ganin kaga mutane sun raja akan wasa. Shin wani hanya zaka dawo da hankalin mutane idan ma soyayyan ce? Ai ga mafi wanda ya kamata a yi wa soyayya.
Ai wa soyayya.
Ya zaka dawo da mutane da kan gefen shagala su dawo kan daidai?
Sai na ɗauka abin da suka shagala da shi.
Za ka yi amfani da wannan method matuƙan kana ganin cewa Wannan kamar wata hikima ne da malamai suke yi a makaranta.
Sai na yi amfani da wannan method ɗin. Hikima ce ba in ba ka da shi ba ka da shi a makaranta.
Na'am. Kamar inda malamai suke yi a makaranta lokacin da yara suke ƙanana. To da yawa ana koya ma yara karatu ta hanyar waƙe, wanda za ka ga yaro shi yana ɗaukan abin da ake so masa nan waƙa ne. Wanda bai ma san ma'anar abun ba, amma kafin nan ya sani abin ya shiga ƙwaƙwalwarsa ya zauna.
Bai ma sani ba.
Sai lokacin da ya girma ya mallaki hankalinsa, daga nan kuma zai fara gane, ah, ashe dama abu kazan nan karatu ne, ashe abu kazan nan karatu ne. To kaga ko a wannan an yi tasiri. Saboda haka mutane ya kamata ku yi ma wannan sha'irin uzuri, ku sani cewa shi inda ya faɗa, ko da kuna ganin cewa ya yi wannan abin da ta hanyar wasa, to shi ya isar da saƙonsa ne ta hanyar da yake ganin ya dace, ganin karɓuwansa da abin shi yasa shi ma shigo da wannan salo. Masu kallo, da fatan kun fahimce mu kuma kun fahimci wannan sha'irin yadda abin ya kasance. Wannan ba yayi ne dan wasa ba, yayi ne dan ya ƙara jawo hankalin matasa maza da mata akan Sayyidina Rasulullahi da kuma neman haɗin kai tsakanin al'umma.
To alhamdulillah, akar makalla, akwai tambayan da suke mun, suke kafa kyamara suna kalubalanta ta cewa dole in fita in gyara, dole in fita in cire wannan. Two wrongs cannot make a right. Ba da masifa bane zaka gyara abu.
Wannan
Na yi kuskure, sai ka zo kana min ihu, da ihun nan kan ɗin nan da masifan ka ɗin nan shine zan je in gyara, zai gyaru?
Zai gyaru ba.
Ba zai gyaru ba. Akar makalla, ba zai gyaru ba.
Wannan gaskiya.
Za ka bi ni a hankali, za ka bi ni a gida, za ka bi ni da shawarwari. Don Allah wani ka gyara. Wasu su sun ce wai ko an ba ni shawara ba zan bi ba, amma sun manta Annabi Musa da Allah ya ce iza bila fir'auna innahu fa qula lahu qawlan layyina wala Allah ya tazakkaru aw yakhsha. Allah ya fi ka sani, Allah ya fi ka sanin a Fir'auna ba zai musulunta ba.
Na'am. Wannan gaskiya ne.
Fir'auna ba zai musulunta ba, Allah ya fi ka sanin Fir'auna ba zai musulunta. Amma ya ce ma Annabi Musa ka je gurin Fir'auna. In ka je ka mishi magana kaulan layyina. Kai ka zo ka kafa kyamara kana ta zagi na. Kana ta ihu baka san Qur'ani ba. Kaulan layyinan baka san Qur'ani ba. Ni ba masumi bane. Zan iya yin laifi wallahi. Zan iya yin laifi in ta kama. In ne laifin kuma wallahi tallahi zan gyara. Amma idan har Allah zai ce ma Annabi Musa ka je ka gaya wa kunkumemen kafiri mai ma Allah kini mai danganta Allah ya ce shi Allah, ka je ka gaya mashi kalma mai daɗi, ƙaunar layyina, ƙaunar layyina. Sai ka ce ba ku karanta Qur'ani, ba ku san Qur'ani bane, kuna ta iwo akan wannan abu. Ƙaunar layyina, ku je ku gaya mashi ƙauli mai daɗi, wala Allah ko zai ji. Amma Fir'auna ya san, Allah ya san Fir'auna ba zai musulunta ba. Amma ya ce Annabi Musa ka je ka mishi Kalamai masu daɗi.
kalamai masu daɗi.
To wannan kenan. Kai ka zo ka kafa kyamara kana zagi na, dole sai na gyara. Mai kaburi ya san laifin shi kawai, ai shi bai ji, ai ta yaya?
Kuma Jalaluma ake idan ana son a yi nasara akan Ko yaƙi ne ma idan aka ce ana samun rikici tsakanin wannan ƙasan da wani ƙasan, ai a tarihi an ce babu wani waɗanda aka kawo nasara, aka samu nasara da makami, dole ana zawa ne kan teburi a zo
Ta yaya? duniya sai an kawo tebur. Ba a samu sulhu da makami a faɗa sai an kawo ta tebur. A tebur ake sulhunta, ba makami ba. Saboda haka na ga duk wayannan masu mun wannan abun gaskiya ba malamai bane wasunsu. Kai sha'irai mawaƙa Annabi Muhammad, to zan iya kira su sha'irai tunda dai a turban sha'irai suke. To amma gaskiya fi sabilillahi wayannan mutane gaskiya suna bani dariya, suna bani dariya. Idan na ga mutum ya kafa kyamara yana ta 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 sace la haula wala, abin sai bani dariya. Mu an taɓa manzon Allah, an ya subhanallah, kai ne ka taɓa manzon Allah, kana so ka zagi manzon Allah.
Wani ya zo har gida na ya zage Sayyidina Hamza a bisa hujjar da na bashi. Wallahi ya zage Sayyidina Hamza. Ina da clip din, zan nuna maka kuma yanzu nan. Ya zo da ɗan uwan shi, da shi da ɗan uwan shi, sanda ɗan uwan shi ya ce min ya fahimta. Da ɗan uwan shi ya ce ya fahimta, sai shi yana gwada ma ɗan uwan, yana zagin ɗan uwan, yana ce kai ne ka fahimta, kai ne ka fahimta, amma ni ban fahimta ba. Barka ji gashi, barka ji abin da ɗan uwan shi zai ce. To barka ji ɗan uwan shi abin da ya ce a nan. Ka ji ɗan uwan shi ko? Yau. To, wannan bawan Allah da na sa muku shi ya zo da ɗan uwan shi. Kaga inda ɗan uwan shi ya ce ya fahimta da janyo hankalin da na yi. Amma shi wallahi bawan Allah nan yana nan yaƙi, sai ya je TikTok ko ina ne, sai ya yanyanka jayayyen da ya yi da ni, sai ya ɗora. Wayan ga abin da muka yi da shi a ƙarshe daban. Har yanzu bai sa wannan ba. Amma ɗan uwanka ne ka zo da shi kuma ya fahimta. Shi ɗan uwanka ya fahimta, kai ka ce baka fahimta ba. Da ka je gaya wa duniya sai kai kana da ilimi ko kana da jayayya. Ni ban san abin suna bani dariya a karmakan lau, amma ni dai ina da yaƙinin ban aibanta manzon Allah ba. Abinda kake ganin wasa, ni ba wasa na yi ba. Asali na kwashe wannan kalmomin ne don in janyo hankali, in bayar da sakona, kuma na bayar da sakona, sakona ya kai inda ake so.
Masha Allah, da fatan al'umma za mu dinga yi wa junanmu uzuri, kuma za mu dinga ƙoƙarin fahimtar juna a duk lokacin da mutum ya yi wani abin da ake ganin ba daidai ba. Maimakon a hau social media a yi ta zage-zage ko maganganun da ba su dace ba, kamata iya a zo a sami mutum a yi masa tambaya, me ya dalilin ka na yin kaza? Idan ya ba da dalili, in an gamsu sai a ɗauka, idan kuma ba a gamsu ba za a iya yi masa bayani dan gaba. Kuma rayuwa dama babu mutumin da ya kai, kowane mutum yana ajizi ne, yana iya aikata daidai da rashin daidai. To idan mutum ma ana ganin ba daidai ba, a baya shawara. In mutum ya ƙi ɗaukawa ne, wannan kuma wani abu daban ne. Da fatan za mu gyara baki ɗaya, kuma Allah ya sa soyayyar da muke ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana tasiri da a duniya da lahira. Da fatan kuma za ku fahimci wannan sha'iri dangane da wannan kasida da ba yayi ne dan wasa ba, kuma yayi ne dan batanci ga shugaba ba, hasali ma yayi ne domin samun haɗin kai da ƙara dawo da jama'a kan tafarkin shugaba sallallahu alaihi wasallam. To masu magana yadda kuke cewa yayi dan kaza yayi kaza, to kun ji da gare shi. Saboda haka sai ku kasance da mai Bakabuliya a karo na biyu, inda zai kawo muku wata sabuwar waƙan ko da wayo domin jin hujjojinsa da abin da ya sa yi wannan kasidan. Sannan ne za ku gane cewa wannan kasidan ga manufofinsa na yinsa. Masha Allah. Da fatan wani lokacin ma za ka sake dawo, domin wannan nan dama gidan ku ne.
To alhamdulillah, wallahi za mu zo magana na ƙarshe. A uzuri akan laifi. Akwai wani waƙa da na yi, Manzo Sai Wara. Ita ce kabuliyata. Ita ce ta ɗaga ni duniya. In ka ji an ce mai kabuliya, ana wannan kasida ce. Abin da ya faru, akwai kuskure a kasida. Akwai Shek Isa haka Malam Kawu Ibn Sabo Baba, Ibn Shek Sabo Baba Alhaji. Da ya fuskanci akwai gyara, yadda nake cewa rabu kai salatu gunda a masoyi ya Rasulallah Muhammadu wanda bai zargin kuma shayi, sai ya kira ni, sai ce a yan shari'a da su muka duka a annabi ai ya zo da shari'a kuma bai yarda da shaye-shaye, ya zargi mashaya, bai yarda ba. To ya zaka yi ka gyara wannan? Sai ya ce to tun da wakan nan ta tafi duniya, kai sururi a zuciyanka, ka ki abin, in ka ki bai ta yi tasirin da wani zai gani ba. Yau shekara 27 da wakan, ba wanda ya taɓa kira ni ya ce wakan kafin kuskure.
Kaji masu dan Allah.
Ka ji masu yi dan Allah, ba shashashun yara tarkace shirme da irin wannan damuwan ba. Ka ji ilimi ko ka ji ilimi, ka ji ilimi. Fadar bege Halifa Raka sai ya ce ba abin da babar hama ne yake yi mun ba. Fadar bege sai ya girgiza, sai guri ya tsaya can, sai Halifa, Halifa, sai ce ko da yake da Allah nan zo tambaya Ka kyautata lafazi, Shehu Ibrahim ya haɗu da manzon Allah, ya kaza kaza kaza, sai ya dinga ba Halifa hujjoji, saboda Halifa ya tashi a hujjojin shi na can ɗin, tun da an riga an saki waƙar. Sai na fadar bege fa, Allah ya yi masa rahama, sai yake gyara abin, yake gyara abin, ya ce to manufan abin ya zama haka, ba wancan manufan ka ba.
Wannan gaskiya ne.
Kaga hikima ko?
Wannan gaskiya ne.
Kaga da shi da fadar bege sun zauna lafiya har fadar bege ya rasu. Kuma fadar bege ya ga gyara, ya yi gyaran, kuma ya kawo hikima ta gyaran inda za a yi. Bai ce Halifa ka kashe wakan nan, ka je duniya ka gaya musu wakan nan akwai kuskure kaza kaza ba. Ka koma da manufanka akan kaza. Fadar bege ya mutu, har yanzu kuma mutane na ji wakan Halifa ɗin, da yake Halifa Raka ɗin ya zauna akan turban fadar bege ɗin, ya ci nasara, kuma har yanzu ba wanda ya san matsala. To na uku, idan an ce waƙa ya samu damuwa, menene zaka yi? Part two, sai kai kashi na biyu, sai ka faɗa wa duniya abin da ka faɗa a can nan, ga hujjojinka. Maulana Sharif Rabiu Usman Baba ya yi babu tantama, ya zo ya yi la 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 la, tauhidi ba ƙarya ne, ya warware matsalolin babu tantama.
Sannan za mu saurari Babangida a karo na biyu.
Dole ai.
Kamar su
A ina zuwa. Akwai lafizan da suke cewa wai na ce ko da Alhaji ko da Ajiya ko da Ngozi ko da Emeka, wato lafizan sun yi kaskanci ma Annabi. Malam, na gaya maka yaren da mutane sun fi ji, da shi ake ladabtar da su.
Da sako, gaskiya ne.
Da shi ake ladabtar da su. Kuma idan ka ce sun yi kaskanta a karmakallahu, inna Allah la yastahi an ya barba masalan ma ba'ubatan fa ma fauka. Allah yake ce mana baya jin kunyan ya doko misali da ƙaramin abu, abu ƙarami ya buga muku misali. Idan ka faɗa haka ba zan ce ka zama kafirin farko fa, wanda sun gaya ma manzon Allah cewa Allahnka yana misali da abubuwa halittu ƙanana. Shi na saukar da inna Allah la yastahi an yabruba masalan ma ba'ubatan. Ya Rasulullahi, ka gaya musu ai Allah baya jin kunya ya buga misali da abu kaɗan. Kai baka san wannan ba. Saboda haka za mu zo da part two duka, kuma muna da hujjojinmu, Qur'ani da hadisi da littattafan magabata, littattafan Alfazazi, Malam Abdurrahman Alfazazi, Ishiriniya, Suwitriya, Malam Abdullahi da shauransu. Za mu kawo muku su daki daki insha Allahu. Za mu ladabtar da jama'a masu kalubalantar mu akan wannan alfarman Sayyidina Rasulullahi. Za mu zo da part two. Hanyar gyara waƙa kenan.
Masha Allah.
Kala uku: ka ƙi, ka zo da part two, ka ƙi abin a zuciya, ka kuma yi abin da ya dace. To amma kai ka ce kana gaba da wakan me kake so? Bakin ciki ne ya dame ka, kan ci waƙa condemning nashi kuma ya je duniya. Ni ban gane wannan damuwan ta ina ne. Akar kallahu, human rights za su bi min kadi, misinterpretation, constitution na Najeriya, misinterpretation da kuka mun. Sannan akwai tarnishing image yana nan. Sannan kuma akwai abin da kuka mun duka dai yana nan. Abubuwan da kuka mun charges shida ina neman ku da shi, bai dace ba.
A huciya sai A zaman shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Ba komai.
To masha Allah. To ya sai muna godiya da ka samu damar shigowa dandalin sha'irai karo na biyu, da fatan Allah zai kuma da kai gida lafiya. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ci gari mai jayayya alamari.